Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 10. Nana duk ta tsure, tsoro ya shige ta, ta ma rasa tunanin me za ta yi game da wannan dunkulalliyar maganar da Nuruddin ke mata. Maganarsa ta tsinkayo yana faɗin, sai kuma ɗora kai tsaye. Khadija, mahaifina ya tsayar min da matar da zan aura. Ban da damar da zan yi masa biyayya. Wannan ya sa na amsa ba don raina ya so ba. A taƙaice dai sati 2 yanzu da yin auren. Ki yi haƙuri, na so na faɗa miki kafin auren. Sai dai rashin bani damar zuwa gidanku ya hana na faɗa maki. Idanunta na kan bakinsa, tana kallon yadda lafuzan suke fita bakinsa. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki, wanda ba za ta iya cewa ga yanayin da take ciki ba. Jin wannan mummunan labarin daga bakinsa, wanda da a bakin wani ta ji, tabbas za ta ƙaryata. Shiru ta yi ta kasa cewa da shi komai, yayin da zuciyarsa take cike da zulumin abin da zai fito daga bakin Nana. Ga kuma kallon da take masa, wanda yake ƙara jefa zuciyarsa cikin fargaba. Miƙewa tsaye ta yi, tare da gyara goyon jakarta. Da sauri ya miƙe tsaye shi ma, tare da tsayawa gabanta, cikin yin ƙasa da murya da lallashi ya ce, "Don Allah, ki taimake ni ki ce wani abu Nana. Sannan ki sani wannan auren da na yi ba yana nufin fasa cikar muradinmu ba, kamar yadda bai rage komai a son da nake maki ba. Allah ya sanya alkhairi," ta faɗa cikin tsananin sanyin murya, tare da juyawa da sassarfa, ta buɗe ƙofa ta fice. Da sauri ya bi bayanta yana kiran sunanta, amma ina, ko waiwayowa ba ta yi ba, bare har ta amsa masa. Bai yi zuciya ba ya ci gaba da bin bayanta, sai dai ya daina magana gudun kar ya tara masu jama'a. Suna fita cikin makarantar, ya ga da gasken take, ba tsayawa za ta yi ba. Hakan ya sa da sassarfa ya sha gabanta, cikin tausasa murya da karyar da kai ya ce, "Nana, kar ki min wannan hukunci, ba zan iya jurar shirinki ba. Kowane irin hukunci za ki min na amince, amma dan Allah ban da shari'a, dan Allah." Ya ƙarasa maganar cikin magiya, raɓawa ta yi ta gefensa ta wuce, ba tare da ta ce da shi uffan ba. Ajiyar zuciya ya yi, tare da juyawa da sauri cikin makaranta don ya ɗauko mota ya mayar da ita gida. Wataƙila kafin su isa zai shawo kanta. Lokacin da ta ga ya juya zuwa cikin makaranta, ta bi bayansa da kallo. Zuciyarta na mata wani irin zafi, hawaye suka ciko mata idanu. Mayar da dubanta ta yi kan titi, cikin sa'a ta samu a daidaita, ta tsayar tana faɗa masa inda zai kai ta. Ya ce ta shiga, da sauri ya janyo motar, yana zuwa ya duba ko'ina, ko mai kama da ita bai gani ba. Sosai hankalinsa ya tashi, buga starin motar ya yi da ƙarfi yana huci. Nana ta so ta bashi wahala, ya faɗa cikin ɗaga murya. Tsayar da motar yayi yana tunanin abin yi. Tabbas ko ya koma gida ba zai samu natsuwa ba. Mafita ɗaya ya bi bayanta zuwa gidansu, ko Allah zai sa ta fahimce shi. Da wannan tunanin ya tayar da mota zuwa unguwar su Nana, kamar yadda ta faɗa masa. Nana suna isa ta sallami mai adaidaita, ta shige cikin gida. Momi ta samu harabar gida, ta rako Momi Safiya, sun tsaya suna magana. Da mamaki Momi ta dube ta tana tambayar ta, "Lafiya kika dawo gida yanzu? Bayan lokacin tashin ku bai yi ba?" "Momi, zazzaɓi nake ji shi yasa na dawo. Mami, ina wuni?" "Lafiya lau Nana, yaya jikin? Da sauƙi dai ko?" "Eh, da sauƙi mami." "Allah ya ƙara sauƙi. Kwana biyu kin daina zuwa mana, gashi har muna shirin za mu bar ƙasar." Da sauri ta kalli mami tana faɗin, "Mami, ina za ku tafi?" "Za mu koma ƙasar Pakistan ne, akwai wani aiki da zai kai abban Siyama tsawon shekaru 2." "Allah sarki mami, insha Allah zan zo kafin ku tafi. A gaida su Siyama, duk za su ji insha Allah. Allah ya baki lafiya. Amin." Ta amsa tare da shigewa ciki. Bayan tafiyar ta mami ta ce, "Anya kuwa babu abin da yake damun Nana? Da ganin yanayinta akwai damuwa a tare da ita." "Ni ma hakan na fahimta, sai dai kin san halinta, idan zan mata tambayar duniyar nan ba faɗa min za ta yi ba. Zurfin ciki ne da ita, kamar mahaifinta." "Haka ne, Allah sarki, Allah ya jaddada rahama ga yaya Sagir da su Momi. Ganin Nana yakan tuna min da yaya sosai, komai na fuskarsa babu abin da ta bari." "Haka ne, kowa ya san Sagir ya gana na ba tambaya ya san jininsa ne. Allah dai ya masu rahama," ta faɗa cikin raunin murya, domin ko har gobe ciwon rashin Sagir yana tare da ita. Tana matuƙar tausayawa Nana na rashin uba, duk da bata rasa komai na gata ba ko kulawa, amma iyaye akwai daɗi, don ita ma tana cikin kewar nata iyayen.
Kai tsaye ɗakinta ta shige, rufe kanta ta yi ta zauna ƙasa diɓis. Wani irin kuka mai ƙarfi ne ya zo mata. Ta jima cikin yanayi na kuka da tunanin me yasa Nuruddin ya yaudare ta, ya hana ta kula kowa, ya koyar da zuciyarta sonsa da shi kaɗai ta saba a matsayin saurayi. Burinta duk kansa yake, shine yanzu zai zo mata da zancen yayi aure. Kalmar auren tana matuƙar girgiza zuciyarta. Ta jima a hakan kafin ta tashi ta cire kayan makaranta, ta je ta watsa ruwa. Bayan ta ɗauro alwala ta fito, doguwar riga ta Larabawa kawai ta zura, ta koma kan gado ta kwanta ba tare da ta shafa komai ba, bare kwalliya. Ko kafin ka ce mai zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ga wani irin nauyi da take ji a zuciyarta. Nuruddin yana shigowa unguwar ya samu wani mai kanti, ya tambaye shi gidan sunana ta hanyar faɗa masa sunan mai gidan kamar yadda ta faɗa masa. Cikin ikon Allah yana tambaya mai kanti ya ce, "Ai yallaɓai, kana kusa da gidan, kaga wancan layi da yake daga gefen dama? To kana shiga gida na biyu shine gidan. Ai sanannen gida ne. Na gode sosai." Nuruddin ya yi magana tare da kunna motar, ya bi kwatancen. Tashin hankali da yake ciki sam bai bar shi ya fahimci komai ba, har ya tsinci kansa a ƙofar gidan. Tsayar da mota ya yi, zuciyarsa na bugun uku uku. Me yake shirin faruwa da shi ne? Ya yi wa kansa tambayar cike da tsoro. Fitowa ya yi motar yana sake murza idanunsa. Ko dai suna masa gizo ne? Gidan su Mina matarsa, nan ne gidan su Nana? To me hakan yake nufi? Kenan Nana kanwar Mina ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ya koma mota cikin tsananin tashin hankali, ya ja motar zuwa gidansa. Ba ƙaramin gudu ya yi ba, shi yasa cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gida. Mina na zaune falo ta ci ado cikin kayan kanti, riga da wando, sai ƙamshi take zubawa. Kallo take, hakan yasa san bata ji shigowar motarsa ba, sai motsin buɗe ƙofa ta ji. Da sauri ta kai dubanta ga ƙofar, ganin mijinta na shigowa yasa ta miƙe cikin farin ciki ta nufe shi. Murmushi ya yi mata cikin ƙoƙarin kawar da damuwar da take fuskarsa. Rungume ta yi cikin sanyin murya ya ce, "Kina lafiya? Ya zaman gida?" "Ba daɗi, my love ya yi sammakon fita. Amma yanzu alhamdulillah ina cikin farin ciki tun da ka dawo gare ni cikin ƙoshin lafiya." Murmushi ya yi tare da ɗago ta daga jikinsa, ya shafa gefen fuskarta yana faɗin, "Na ji daɗin hakan." Ƙarasawa suka yi cikin falon ya zauna kan kujera, ita kuma ta nufi firij. Wayarta da ke kan hannun kujera ya ɗauka. Bayan ya buɗe wayar ya shiga ma'adanar hotunanta. Bai jima ba ya fara cin karo da hotunan Nana. Wani wajen ita kaɗai, wani ita da Mina suna dariya, wani suna murmushi, sai inda suke da ƙannensu da kuma su Hajiya da Dadi. Mina ta kawo masa ruwa, ta ajiye tana masa magana sam bai ji ta ba. Zama ta yi kusa da shi tare da ɗora hannunta kan kafaɗarsa, cikin ɗan ɗaga murya ta kira sunansa, "My love." Da ɗan firgici ya dube ta, ganin ta yasa ya yi ajiyar zuciya, da mamaki ta ce, "Wai me yake damunka? Na fahimci tun dawowarka akwai damuwa a tattare a fuskarka, kuma na kawo ma ruwa, ina ta magana shiru baka ji ba." Ba komai, kawai gajiya ce. Hankalina ya yi kan hotunan biki ne da nake kallo, shi yasa san ban ji ki ba. Ayya sannu, ko na haɗa maka ruwan wanka ne to, ko za ka ji gajiyar ta sake, kafin ka fito na ƙarasa girkin. Cikin gyaɗa kai ya ce, "A'a, bar shi wankan sai zuwa anjima." Bata ce komai ba, sai ruwan da ta tsiyaya masa a kof, ta miƙo masa, karɓa yana godiya. Kaɗan ya sha, ya ajiye kof ɗin. A zuciyarsa tunani yake ta ya zai tambaye ta maganar Nana. Can wani tunanin ya zo masa, cikin gamsuwa da tunanin ya kwanto da rabin jikinsa jikinta, yana mai nuna hoton Mina da na Nana suna murmushi gwanin burgewa ya ce, "Wannan fa, na ga hotunan ku da yawa kuna tare da ita, na dai san duk ƙannenki tunda sun yi zuwa biyu bayan biki." Murmushi ta tana kallon hoton ta ce, "Oh, wai Nana, gaskiya ne kam, ba ku taɓa haɗuwa ba, don ko da aka yi bikin bata da lafiya, ko gidan nan sau ɗaya ta zo, har kuma ta tafi baka dawo ba. Ita ma 'yar gidanmu ce, ƙanwata ce, ɗakin su ɗaya da 'yan biyu da kake cewa suna matuƙar burge ka." Abu ɗaya zai iya cewa ya ji daga cikin maganganunta, ƙanwata ce, ita ma 'yar gidanmu ce. Kansa ne ya ji ya yi wani irin sarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta nanatawa a zuciyarsa. Me yake shirin faruwa da ni ne? Nana kenan ta haramta a gare ni? Nana ƙanwar Mina ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya na ji kayi shiru? Ko da wata matsala ne? Saurin kaɗa mata kai yayi tare da miƙo mata wayar, ya miƙe tsaye yana faɗin, "Zan shiga ciki na kwanta, kaina na ciwo. Don Allah ki rage sautin muryar TV, don ba na son hayaniya." A ransa ba TV yake nufi ba, ita ɗin ce yake nufin baya buƙata a kusa da shi. Cikin damuwa ta ce, "Ayya sannu, Allah ya baka lafiya." "Amin."
Ya faɗa tare da shigewa cikin ɗakinsa, sai da ya sa wa ƙofar key, sannan ya koma kan gado ya kwanta, hannunsa dafe da kansa da yake ji kamar zai rabu gida biyu don azabar ciwo. Ya rasa wani kalar tunanin zai yi, wani irin son Nana yake ji yana daɗa shiga zuciyarsa da sassan jikinsa, son da yake wa Nana irin wanda ko bayan ba rai ba zai bar ruhinsa ba. Ga ta ƙanwar matarsa, ya zai yi, me ya kamata ya yi? Ko kafin ka ce mai zazzaɓi mai zafi ya rufe shi, yau ko masallaci bai iya zuwa ba, cikin ɗaki ya yi sallah. Sosai Mina ta damu da ciwon nasa, sai Safa da Marwa take cikin falon nata, duk zuwan da za ta yi ɗakinsa a rufe, ko girkin da ta yi ta kasa ci, sai wajen 5 na yamma ya fito. Mina da take zaune ta yi tagumi tare da zuba wa ƙofar ɗakinsa idanu, tana jin motsin buɗe ƙofa ta miƙe da sauri, yana fitowa da sassarfa ta kai gare shi, ta rungume shi, cikin muryar kuka ta ce, "Hankalina ya tashi sosai na rashin jin motsinka, babu kalar tunanin da ban yi ba, ya jikin naka?" Lumshe idanunsa ya yi, yana jin wani iri, ji yake kamar ya ture ta, don haushinta yake ji, yana ganin ko me ya faru laifinta ne da ta shigo rayuwarsa. Ki yi haƙuri, ai na ji sauƙi. Ya yi maganar yana mai ajiyar zuciya tare da janye ta daga jikinsa. Zama ya kan kujera, ta dawo kusa da shi, ta zauna tana taɓa jikinsa ta ce, "Jikinka zafi sosai, ya kamata ka ga likita. Zan sha magani, insha Allah zai daina. Ya dai kamata ka je asibiti." "Ok, zan je," ya amsa mata, saboda baya son yawan magana. "Bari na kawo maka abinci." "A'a, haɗa min ruwan Lipton kawai." Cikin shagwaɓa ta ce, "Habba, wunin yau komai fa baka ci ba." "Kar ki damu, zan ci zuwa anjima." Ba dan ranta ya so ba ta je ta haɗa masa ta kawo masa. Kaɗan ya sha ya ajiye tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "Zan je gida, na yi wa su Baba Malam sallama, saboda gobe sammako zan yi." Tana daga zaune ta karyar da kai, cikin shagwaɓa ta ce, "Zan bi ka dan Allah, kaga sau ɗaya na je na gaishe su tun zuwa na, dan Allah." "Ok, shirya mu je," ya faɗa yana mai komawa ya zauna. Da murna ta rungume shi tare da sakar masa kiss a fuska, ta shige ɗaki da gudu. Jingina bayansa ya yi da kujera yana mai lumshe idanunsa. Gaba ɗaya tunaninsa na ga Nana, a wani hali take tun bayan rabuwarsu? Ya za ta ji idan har ta samu labarin yayarta ce matar da yake aure? Yana so ya san halin da take ciki, amma ta ya zai sani? Yana cikin wannan tunanin ta fito, cikin shirinta tana yafa mayafi ta ce, "My love, na fito mu je ko? Ok?" Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye, ya ɗauki key ɗin motarsa da ke kan hannun kujera. Tafe suke a hanya sai fira take masa, yana amsa mata sama-sama, sam bata kawo komai a ranta ba. Ta ɗauka hakan yana da nasaba da ciwonsa ne. Ganin sun nufi unguwarsu, ta dube shi da sauri baki sake ta ce, "Kamar hanyar gida na ga mun yi." "Eh, ko ba kya son zuwa na juya motar?" Ya yi maganar ba tare da ya kalle ta ba. Cikin farin ciki ta ce, "So kai, na gode sosai mijina, farin ciki na." Suna shiga mai gadi ya wangale musu babbar ƙofar, ya shiga da motar, ko fakin bai gama yi ba, ta buɗe ƙofar ta fito, da gudunta ta shiga gidan, tana ihun murna. Ba kowa falon ƙasa, hakan ya sa ta nufi sama, ɗakin Momi ta fara faɗawa, ta same ta tana waya, da gudu ta faɗa jikinta tana murna. Momi kashe wayar ta yi tana dariya ta ce, "Maraba da ‘yata, daga ina hakan da yamman nan?" "Wallahi Momi, za mu je gidansu ne, shi ne ya kawo ni." "Ai kuwa ya kyauta, ya gida? Ina fatan dai kuna lafiya." "Lafiya lau Momi na, bar na je na gaida Hajiya." Bata jira jin me Momi za ta faɗa ba, ta fito ta nufi ɗakin Hajiya, ba ta ciki, har za ta fito sai ga Hajiya ta fito daga banɗaki. Ganin Mina yasa ta riƙe baki, tana faɗin, "Ke kuma daga ina?" Rungume Hajiya ta yi tana faɗin, "Kai Hajiya, kamar baki murna da zuwa na ba." "To ai ni tsoro na ji Mina, duka duka yaushe aka yi auren da har zaki zo gida, kuma zuwan yamma, anya kuwa lafiya?" "Lafiya lau Hajiya, za mu je gidansu ne ya yi bankwana, kin san gobe zai koma, shi ne muka biyo ta nan." "O Allah ya shirye ki Mina, na ga sanda za ki yi hankali, shi ne kuma sai kika bar shi a waje." Turo baki ta yi ta koma bakin gado ta zauna, tana faɗin, "Ina yaran gidan ne na ji gidan shiru?" "Sun tafi gidan kawunku tun bayan dawowarsu daga makaranta, suka shirya direba ya kai su." "Haba, shi yasa na ji gidan yayi tsit. Allah sarki, na zo da ɗokin ganyen Nana kuma ba ta nan." Zama Hajiya ta yi tana faɗin, "Ba tare suka tafi ba, yau tana ɗaki kwance ba ta da lafiya." Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Subhanallah, me yake damunta?" "To, zazzaɓi ne, ko makaranta ba a tashe su ba ta dawo, ba mu jima da dawowa asibiti ba."
Don har ruwa aka ƙara mata, gashi likitan ya ce damuwa ce ta mata yawa. Ya kamata ta rage tunani. Na yi na yi ta faɗa min damuwarta ta ƙi, sai ta ce ba komai, sai kuka take yi. Idan na tambaye ta dalili sai ta ce wai kanta ke ciwo. Tunda Allah ya kawo ki ƙila ke za ta faɗa maki. Komai bata ce da Hajiya ba, sai fita ta yi ta nufi ɗakin Nana. Kwance ta same ta idanunta sun yi jajir, fuskarta duk ta kumbura, ta faɗa sosai, kamar wacce ta yi ciwon sati. Mina ta hau kan gado, ta zauna ta ɗora hannunta kan goshin Nana. Da sauri Nana ta buɗe idanunta, ganin Mina ya sa ta tashi zaune, fuskarta da murmushi ta ce, "Yaya Mina, yaushe kika zo?" "Yanzu na zo Nana, ashe baki da lafiya, ya jikin naki?" "Da sauƙi sosai, ya gida, ya kuma yaya?" "Yana lafiya. Nana, yanzu Hajiya ke faɗa min abin da yake faruwa, don Allah me yake damun ki Nana? Na san ko za ki ɓoye wa kowa matsalarki, ba za ki ɓoye min ba. Faɗa min kin ji ƙanwata?" A ranta tana jin ina ma za ta iya, da ta faɗa wa yaya Mina cin amanar da Nuruddin ya mata, ko za ta rage jin raɗaɗin da take ji, sai dai ina san ba za ta iya faɗa ba. Gashi a maimakon ta ji tsanar Nuruddin saboda abin da ya mata, amma abin haushi sai ma wani irin sonsa da take ji yana ƙara shigarta. Girgiza ta Mina ta yi tana faɗin, "Nana kin yi shiru, ki faɗa min dan Allah. Ki sani baki da wata ‘yar uwa sama da ni, me matsalar ki ne?" Cikin ƙoƙarin haɗiye kukan da ya zo mata ne ta ce, "Ba fa komai yaya Mina, kawai ciwo ne. Allah ki yarda da ni." Zuba mata idanu Mina ta yi cikin nazarinta, wanda har Nana ta tsargu, hakan ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Me yasa fuskar ki haushi? Idanunki ma haka, wanda alamu sun nuna kin yi kuka sosai. Da gaske ba komai?" "Kawai dai ina ga zazzaɓi ne yasa suka yi hakan." Ko dai kin fara soyayya Nana?" Da firgici ta kalli Mina, tana mai gyaɗa kai, cikin rawar murya ta ce, "Sam ba hakan ba ne yayan Mina." Shikenan, Allah ya baki lafiya. Nuruddin da yake zaune cikin mota yana jiran fitowarta, yayin da zuciyarsa ke azalzararsa da son ganin Nana, sai dai kuma tsoron mai zai faru idan har Nana da Mina iyayenta suka san me ke faruwa ya cika masa zuciya. Yana cikin wannan tunanin mai aikin su Hajiya ta zo, ta ce an ce ya shigo. "To," ya ce da ita, tare da fitowa mota, har falon ta masa jagora. Bai jima da zama ba ta cika masa gabansa da abin sha, komai bai taɓa ba. Momi da Hajiya suka sauko ƙasa, suka gaisa cikin mutunta juna. Momi ta ce, "Ashe gobe ne zaka koma wajen aiki?" Cikin ladabi ya ce, "Insha Allah." "Ubangiji Allah ya tsare, ya kai ka lafiya, Allah kuma ya taimaka ya yi jagora. Amin, na gode sosai." Hajiya ma addu'a ta masa. "Daji na gari kuwa?" "A'a, ya yi tafiya, sai jibi insha Allah zai dawo." "Allah ya dawo da shi lafiya. Insha Allah zan kira shi ta waya. Sannu da ƙoƙari, Allah ya yi albarka." "Amin, a dai ta haƙuri. Ka san harkar zuciya, sai ana kai zuciya nesa. Sannan shi kansa zama na aure ɗan haƙuri ne. Kuma ka san dama an ce zo mu zauna zo mu saɓa. Ubangiji Allah ya kawar da duk wata fitina a cikin zaman naku. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a mai albarka." Cikin sunkuyar da kai ya ce, "Amin Momi, na gode sosai." Daga nan ya masu sallama cewar zai tafi masallaci ya yi sallar magariba. Ya ji an fara kiran sallah. Mina ta shiga ban ɗakin Nana, ta yi alwala ta bi jami'in masallaci. Nana dama tana hutun sallah, tana idarwa kira na shigowa wayarta, da murmushi a fuskarta ta ɗaga kiran. "My love, ka yi haƙuri, na barka ko? Ba komai, ki fito mu tafi." Ba dan ranta ya so ba ta ce da shi, "To ga ni nan fitowa." Bayan ta kashe kiran ta miƙe tana faɗin, "Ƙanwata, zo mu tafi. Za ki iya daurewa mu je ku gaisa da my love? Kin ga ko ɗazun ya ce, ke kaɗai ce bai sani ba cikin ƙannena." Murmushi Nana ta yi kafin daga bisani ta ce, "Allah sarki, ko ni ma ban san shi ba, dan ko a hanya muka haɗu ba zan ce shi ne mijin yayata ba. Abun kunyar kuwa ya yi yawa. Daure mu je ku gaisa, gobe zai koma wajen aiki ma." Shi kenan mu je. Yauwa ‘yar ƙanwata, Allah dai ya kawo miji na gari mu sha shagali. Rufe fuskar ta Nana ta yi, tana jin wani irin abu a zuciyarta. Ta sauko daga kan gadon, ta tashi tsaye, jiri ya ɗibe ta ƙiris ya rage ta faɗi. Mina ta yi sauri riƙo ta, ta faɗi jikinta, cikin tausayi ta ce, "Sannu Nana, gaskiya ya kamata a kai ki asibiti, bari na faɗa wa Hajiya." Nana ta lumshe idanunta tana faɗin, "A'a yayan Mina, ai na ji sauƙi, kawai rashin ƙarfin jiki ne." Taimaka mata ta yi ta zauna, ita ma ta zauna gefenta tana faɗin, "Anya Nana, na fa san halinki, san ba kya son allura, shi yasa ba kya son zuwa asibiti." "Da gaske na ji sauƙi yayan Mina." Momi ta shigo ɗakin tana faɗa, "Wani irin shirme ne Mina?
Kin bar yaro yana ta jiranki. Cikin damuwa ta ce, "Momi, yanzu zan fito. Momi, mu tafi tare da Nana dan Allah." Hararta Momi ta yi tana faɗin, "Ba da ni ba wannan shirmen. Tashi maza ki tafi, yana jiranki." "To Momi, ai gobe zai tafi. Dan Allah Momi, ku bar ni na tafi da ita. Ko na tafi na barta ba zan samu natsuwa ba, tunda na barta ba ta da lafiya." Nana ta dafa kafaɗar Mina ta ce, "To, ko me Nana za ta ce? Oho, ni ma dai na so in ji me Nana za ta ce, amma domin jin me za ta ce, mu haɗe da ku a kashe na gaba don jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo, kuma mu huta lafiya.